Babban wa yana matsayin uba idan ba uba. Babbar ya tana matsayin uwa idan ba uwa. To ashe kenan idan ba mu ba ma ‘ya'yanmu matasa goyon bayan su riƙa hukunta ƙanana hukuncin da ba zai kai ga an yi masu illa ba, to babu shakka za a wayi gari wata rana za a zamanto abin ba kyau. Allah ya sauƙaƙe. Haka ‘yan manya-manya su riƙa tausaya ma na ƙasa da su. Mai da aka ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wayanda suke ƙasa da ku, sai wanda yake sama da ku sai ya tausaya muku, shine Allah. Allah ya tausaya mana. Saboda haka lallai a jawo hankalin su matasan akan su taya iyayensu tarbiyyan na ƙasa da su. Idan Allah subhanahu wata'ala ya taimaki mutum ya shirya mashi da babban ɗansa, to ya samu sauƙi. To in kuma bai samu wannan taimako ba kuma, ya shiga cikin tsanani. Irin wannan ne za a ga har ta kai ga hawan jini ya buge mutum. Wata rana wani yaro, mahaifin shi ya kashe duk 'yan ɗan abin da yake hannun shi na ɗan dukiyar take hannunsa, ya yi ma ɗan aure. Yana ganin hakan zai zamanto an jawo hankalin yaron, ya san abin da yake yi. To kwatsam sai ya zamanto yana faɗa da matar a kan me? A kan naira 30 ko naira 50 wanda za a ɗan sai tumatir. Dan a lokacin tumatirin naira 30 ya isa a yi miya, ba irin yanzu ba. To gara ta kusa ƙarewa. Don haka ita matan ta je ta gaya ma uwar shi mijin ga abin da yake faruwa tsakaninsu da wani. To shine da ya zo sai ta yi mashi faɗa. Ya za a ce kai ga abinci, ga kayan miya, mai da manja da sauran abubuwa duk ga su nan, ɗan tumatirin da za ka ba da kuɗi a saya kuma sai ka riƙa hana matanka. To yin wannan faɗa da ta yi mashi, ai kaga gyara ne. Shi kuma sai ya ji haushi. Da ya koma sai ya rufe matar da faɗa. Ke kin je kin kwashi magana, kin je kin kai wa mama, to kaza kaza, to kaza. Har dai abu ya kai ga ya ce ya tafi gidansu ma ya sake ta. Ba ta tafi gidan ba, sai ta zo gidansu shi mijin. Ta ba uwar labari cewa ga abin da yake faruwa. Ha, ya yi mai? Ta ce ya sake. To bari baban shi dawo. Baban ya dawo, aka ce ka ji rashin hankalin yaron nan, wai ya saki wance. Shi na ina? A je a kirawo shi. Aka je aka kirawo shi. Uban ya ce to kai saboda rashin hankali, saboda kaza, irin faɗan nan dai na ya gyaru. To yanzu da ka ce ka sake ta, to saki nawa kai? Tunda dai an riga an ambata saki, kun ga ya auku. To saki nawa kai? Sai ya ce uku. Dattijon nan da ya tafi lu haka sai ya faɗi, tsagin jiki ya shanye. Allah sauƙaƙe. To kun ga duk me ya kawo irin wannan? Wani lokaci rashin tarbiyyantar da 'ya'ya. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Da haka 'yan uwa, alhamdulillah, kamar yadda Allah ya wadata mu da masallatai a cikin wannan gari mai albarka, haka kuma ya wadata mu da makarantu. Su ma makarantun na ibtida'iyya ɗin nan kawai ƙaranci za ka samu 250 ko 300 ma a cikin Rigasa.
To inda ba irin wannan makarantun, wato da kenan za a yi, da abin ya fi haka lalacewa. Saboda haka a yi ƙoƙari a ainihin goya ma iyaye baya wajen samun tarbiyya ta ƙwarai ga ainihin masu mayewa gaba. Allah ka shirya da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda kowa ya zo lafiya, Allah shi mai da mu gidajenmu lafiya. Yadda Allah ya haɗa mu a cikin wannan ɗaki nashi mai albarka, Allah ya haɗa mu gidan aminci haka. Ɗan uwa waɗanda suka zo da na nesa da na kusa, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Saboda lokaci ya riga ya tafi, 9 mukan tashi ko 9 saura, to gashi a taran ta wuce. Na fata sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan zama namu mai albarka. Assalamu alaikum. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين في كل مكان فاستغفروه يغفر لكم إنه كان غفارا. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban majalisar malamai kuma shugaban kwamitin da'awa na ƙarƙashin wannan ƙungiya, Malam Musafiyan, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari jawabin ƙarshe daga bakin limami na wannan masallaci, sannan kuma ya rufe mana da addu'a. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
Assalamu alaikum. Abin da za mu insha Allah rana yau muna dai wannan ɓangare na ɓangaren arewacin Rigasa. Insha Allah wa'azin zai gudana a wancan babban masallaci na ƙofar gidan Sarki Mashkur. Idan mutum yana tafiya akan Lakwaja Road, in ya je wajen kantin Yawo ko ake ta, to in ya je nan wajen insha Allah zai ji lasifika. Muna fata Allah shi ba da ikon halarta kamar yadda aka halarto nan gaba ɗaya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna yi ma Allah madaukakin sarki godiya da ya azurta mu da wannan manya-manyan maluma namu wanda suka zo suka shayar da mu, suka kwankwada mana ayoyi da Ƙur'anai, ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato abin sai wanda ya zo. Idan baka zo ba, duk labarin da za a baka sai dai abin da ka ji kawai. Amma wannan anguwa alkhairi ta sauka, Allah ya ƙara kayo mana, ya ƙara maimaita mana irin wannan rana. Kuma wa'innan gwalagwalan kalmomi da aka karanta mana, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Yan uwa, kamar yadda aka saba faɗa, kowa ya ɗumauce ake. Wa'innan kalmomi da za a ji su ne za ka ɗan ji sanyi a rayuwanka. Idan ka ji zafi ka ga ka ɗumauce, wa'innan abubuwan da za ka yi ana ba da lokuta, wallahi suna daga cikin abubuwan da suke gusar da fushin Allah a doron ƙasa. Domin duk inda ake ambatan Allah, to za ka ga bala'i tana nisantan wurin. Me yasa? Ai da suka ce idan kai annabin Allah ne, ka sa a yi mana da ruwan duwatsu, sai Allah ya ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta, matuƙar kai ma'aiki kana ciki. To in dai ana ambatan maganan Allah da hadisan Annabi Muhammad, to annatsuwa ta samu a wannan anguwan. Sannan kuma duk abin da ake, yan uwa, an sa kira domin a zo domin masaukin baki, a zo a saurari abin da ya rage mana illa aiki. Allah ka ba mu ikon aiki, Allah ka ba mu ikon aiki. Duk da ya ce Malam Yakubu bai samu zuwa ba, ce lalle in umarni in wakilce shi, da fatan Allah ya sa albarka, Allah ya taimake mu yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Na ƙoƙari da malaman nan suke yi, tun daga shugaban ainihin wato tun daga babban malamin mu shugaba Ahmad Doka, Ahmad Doka, Ahmad Doka, miƙa godiyarmu ga Allah, sannan kuma malamanmu da jagororinmu, Ubangiji Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya sa a mizani baki da na ji su. Subhanaka.
To, abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Allah Ubangiji ka yafe mana. Marasa lafiyar mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Wa'inda suka rasu muka rasa su, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Idan namu ta zo, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab wal fawz bil jannah wa najati minan nar برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.
Masu za a iya samun karatunmu a cikin Dumbulin TV. Bayan haka nan kuma za a neme mu ta Instagram ta Sheikh Abu Sufyanu, haka nan ta TikTok ta Sheikh Abu Sufyan Dumbulin. Sannan kuma namban da za ku neme mu ta WhatsApp, wato ta group ɗin Jibwis Da'awa, za ku neme mu ta namba 08106605797. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum.